Amincin Allah a gare ku yan uwa. Shin ko ka san wane ne kai? Kin san wace ce ke? Kin san abubuwa guda biyu waɗanda kike da, waɗanda suke da matuƙar amfani a rayuwa? To abubuwa guda biyun nan su ne zuwa da kuma komawa. Daga ina kika zo? Daga ina ka zo? Ina za ki koma? Ina za ka koma? Da fara dai mun zo duniya ne muna kuka, amma kuma za a koma ƙarshe ana yi mana kuka. Mun zo duniya ne aka yi mana wanka, sannan kuma ƙarshe za mu koma ne a yi mana wanka. Mun zo duniya ne babu kaya, sai fatar mahaifa. Haka kuma za mu koma ne babu kaya, sai farin alawayya. Jama'a, ku gane cewa gidan duniya ba gidan matabbata ba ne. Dukkanin jin daɗinka yana iya yankewa. Dukkanin abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa kana da lokaci, awa, minti, sakan, ba za a ƙara maka ba. Da zaran ya ƙare, za a gimtse ka daga cikin duniya. Akwai matakai uku da za ka bi domin ƙara tsawon rai. Mataki na farko, girmama iyaye, kiyaye fushinsu, domin ko Allah ya ce fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Sannan ya ce yardar shi kuma tana cikin yardar iyaye. To muddin iyayenka sun yarda da kai, za ka samu yardar Ubangiji da kuma biyan bukatu. Ka kyautata zamantakewarka da al'umma, iyalanka ne, ‘yan uwanka ne, ko mutane ne mazauna cikin gari. Wannan tunatarwa ce ta musamman daga Malam Abbadon Zaria.